A bar nema ba bauta wa Tijjani.
Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya ƙungiya ce ta addinin Musulunci ta mabiya ta farkin Shehu Ahmad Tijjani a cikin fayar Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu.
Sirkan zikiri da wilaya na wurin Shehu Tijjani.
Wannan ƙungiya tana kan ƙoƙarin ƙarfafa lamuran ɗariƙar Tijjaniya cikin shirya tarurrukan addinin Musulunci tun daga abin da ya shafi maulidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a inda ake gabatar da lakcoci da jawabai da muhadarori na musamman don wayar da kan al'umma akan lamarin addinin Musulunci da kuma faibar Tijjaniya.
Shehin mu jagora zai ma ya zuwa abin da ake nema. Allah da manzo abin nema ta wasiɗar Shehu Tijjani.
A ƙoƙarin wannan ƙungiya na wayar da kan al'umma akan lamuran addinin Musulunci da zamantakewar rayuwa baki ɗaya, suka yi gabatar da tarurruka waɗanda suke ɗauke da wayar da kan al'umma akan halin da ake ciki.
Sirkan zikiri da wilaya na wurin Shehu Tijjani.
Ana ƙarfafa wayar da kan al'umma da harsuna mabambanta, musamman harshen Larabci da kuma harshen Turanci, domin daɗa zaburar da al'umma akan muhimmancin tafiya tare da ilimi.
It is our wish to have an international reputable center named Shehu Ibrahim Inyass Islamic Center. It is our dream in the whole of the country to have this first center in the name of Shehu Ibrahim Inyass to be in Lokoja.
رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أقوى فقيرا إلى غير الإله تعالى.
Kamar misalin shari'a ma Imamu Malik ne zai ma wajen hudurin manzo kuma ka fita gurin Shehu Tijjani.
وباسم مدينة القدس الشريف أحييكم بتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيابة عن الشعب الفلسطيني والتي رسخ حبها في قلوب جميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها بصفة عامة، وأهل الصوفيين والتيجانيين بصفة خاصة، بأن أشارك ملايين ضيوف الرحمن وأحباب سيد ولد عدنان في هذه البقعة المباركة في إحياء ذكرى ميلاد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الكونين والثقلين، متمثلا قول شيخ الإسلام وسعادة الآنام إبراهيم إنياس الكولخي حين يقول: هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعما نواله.
أنصار الدين التجانية.
Daya duk wani mutum wanda yake muhimmi ne a soyayyan ku, to Allah ya haɗa mu a cikin wannan lema ta Jama'iyyatu Ansaruddin. Kamar yadda kuka yi lumana, mun ƙyale sauran ƙungiyoyi su ci gaba da aikin su, amma dai ita Ansaruddin ta zama lema. Duk lokacin da za mu wani taro ko wani abu na haɗin kai, to ya zama cewa ita Jama'iyyatu Ansaruddin tunda ita ce ƙungiyar Shehu, mu zama ƙarƙashin ta, mu yi abubuwan da za su kawo ci gaba, ko mu zo mu haɗa kai da 'yan uwa saboda samun nasara. So tun lokacin da kuka buɗe mana ofis, muka yi ta ƙoƙari, mun je jihohi da yawa, mun tabbatar da duka tsari, kamar irin Kwara su suka fara, sun tabbatar da duka hada local government ɗinsu da ko'ina duk sun yi tsari na Ansaruddin. An shiga a Niger da ƙoƙarin Shehu Muhammadu Suru da su Shehu Muhammadu Nafi'u, duk sun tsaya, an kira mutane ko'ina, an shiga har local government ɗinsu duka, an yi tsari mai kyau.
Na Ansaruddin, duk da yake su ne har yanzu dai ba a tabbatar da su ba, amma kwamitin su yana nan yana aiki. Haka kuma aka shiga jihar Kebbi, ita ma Kebbi su an yi komai tun local government. Yanzu haka Kebbi ba wata ƙauye da babu Ansaruddin. An kai ta, an tsara ta, sun yarda da ita, kuma suna nan suna aikin tsari. Wanda aikin tsarin da muka wara gaba shine rajista na kowa. Mu fara gane yawan mu, mu fara gane yawan zawiyoyin mu, mu san lambobin kowa, mu san wurin zaman kowa, ya zama cewa duk lokacin da muka so mu dan wani sako, cikin minti 1 muna iya isar da saƙon a kowane lokaci. Na ganin wannan abin da muka fara haka ne har Sokoto su ma Professor ya ga sun yi ƙoƙari, duk da yake har yanzu dai Sokoto ba a riga an ƙara tabbatar da ita ba. Haka kuma wanda ya magana sai Malam Nuru.